Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa, barkanmu da wannan lokaci. Kamar kowace lokaci, wato kamar kowace rana da na saba kawo muku ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci kyauta fi sabilillahi domin samun ingantacciyar lafiya a wannan rayuwa da muke ciki. To yau ma gani ɗauke da wata tsaraba. Wato tsarabar maganin ƙuraje na fuska ko na jiki wanda suke lalata fata, ko kuma ƙyasbi da yake fitowa mutum a fuska ko a wani sassa na jiki. Haka kuma kamar irin maƙero da yake fitowa a kai ko kuma wani ɓangare na jikin mutum. To dukkan waɗannan abubuwa da na lissafa guda uku, insha Allahu aka amfani da wannan haɗi da zan bayar, za a warke, a samu sauƙi, a samu lafiya akan waɗannan matsaloli guda uku insha Allahu. Sunana Musa Muhammad Gyara Kayanka. Kamar kullum yadda muka saba sanar da ku, wato cewa idan zuwanku na farko ne wannan channel ɗin namu, wato Magani a Gonar Yaro, ku danna mana subscribe idan daman ba ku danna ba. In kuwa kun riga kun danna, fa lillahi alhamdu, iyakaci like kawai za ku danna a wannan bidiyo kuma ku yi sharing domin wasu masu gani su amfana kamar yadda kuka samu. Wanda kuma daman bai danna mana subscribe ba, to ya daure ya danna subscribe. Muna barar subscribe daga gare ku, wato sannan kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin bayanai na kowane magani da zarar mun sa a YouTube za a sanar da ku ba tare da wani jinkiri ba. To da farko abubuwan da za a haɗa domin magance wato wannan matsaloli da na lissafa guda uku, wato matsalar ƙuraje da suke ɓata jiki ko fuska ko wani sassa na jikin mutum, ko kuma wato maƙero da yake fitowa a jikin mutum ko jikin kan mutum. Haka ƙyasbi da yake fitowa wani a wuya, wani a jikin kai, wani a jikin fatar jikinsa dai ko ina ƙyasbi yana iya fitowa mutum. To waɗannan abubuwa guda uku abubuwa ne duka da suka shafi fata kuma suke lalata fatar mutum, wanda insha Allahu in aka yi amfani da wannan haɗi da zan baku yanzu, to za a warke daga wannan matsaloli. Kowace daga ciki ce aka yi amfani da wannan haɗi, to za a rabu da ita insha Allahu cikin sauƙi. To da farko abin da za a nema shine za a nemi wato zogala. An san zogale, shi za a nemo ganyensa. In aka samo ganyen zogale sai a shanya shi ya bushe. Idan ya bushe ya ramas sai a shanya shi ya bushe, wato idan ya yi ramas sai a dake shi ya koma gari, a samu rariyar laushi a tankaɗe shi, a tankaɗe shi. Idan aka tankaɗe garin nan mai laushi shi ake so. Shine abu na farko kenan da za ku nema domin magance waɗannan matsaloli. Abu na biyu da za ku nema shine wato za a je Islamic chemist, shagon da ake sai da magunguna na musulunci, sai a sayo man zaitun. Man zaitun ɗin nan a sayo na cikin koren gwangwani, ɗan gajeren gwangwani kore, kada a sai na Najeriya. Wancan ya fi ƙarfi, ya fi aiki. Shi za a samu a sayo, ko kuma a sayi ɗan Misira na cikin kwalba, a cikin kwalinsa yake. Yauwa, in aka samo wannan man zaitun ɗin, sai a samu wato garin zogale nan, sai a ɗebi cokali 6 ko kuma cokali 7. In aka ɗebo shi sai a zuba a cikin wata kwalba ko wani abin zubawa dai hakan nan. Sannan sai a ɗebo man zaitun ɗin nan shi kuma cokali 3 cikin cokali wato na cin shinkafa, ko a auna da wato ɗan marfin nan da ake ba yara magani na asibiti, wato 10 mil ne, za a iya aunawa da shi cikinsa uku. Sai a zuba a cikin wannan garin wato zogala, sai a gauraye shi. In aka gauraye su, aka cakuɗe shi, aka cakuɗe shi, aka kwaɓa su, sannan sai a riƙa shafawa a gurin da matsalar take. A riƙa shafewa da shi duk inda matsalar take, a riƙa shafewa in za a kwanta barci. In gari ya waye sai a wanke shi kenan, sai kuma in za a kwanta barci a ƙara shafewa. A yi ta yin haka na tsawon lokaci, insha Allahu za a ga abin yana ta raguwa, yana ta tafiya a haka har zai warke baki ɗaya ya ɓace, a neme shi a rasa shi. Wannan shine a taƙaice maganin kenan insha Allahu. Domin neman ƙarin bayani akan magungunan da muke bayarwa ko wata matsala ta daban wacce ba a ji mun yi bayanin ta ba, za a iya kira lambar waya 080 36 47 2402, ko kuma a tuntuɓe mu ta WhatsApp a wannan lambar waya ko a kira. Insha Allahu muna nan available a kowane lokaci. Ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka. Ina ƙara shaida muku, kada ku mance, kada ka gama kallon bidiyon nan ka wuce, da Allah ka danna subscribe. Da Allah jan rubutun nan shi za ka taɓa, kana taɓa shi zai koma baƙi. To ka danna mana subscribe, za ka ga ƙararrawa kuma a kusa da wannan abin da ka danna ɗin ya koma wato baƙi.
Baƙin rubutu, wato jan rubutun nan, shi za ku danna. Kuna dannawa zai koma baƙi. To kusa da baƙin kuma za ku ga ƙararrawa, hoton ƙararrawa, ita kuma sai a danna ta ita ma. Ita ma da zarar an danna ta za a ga ya ba da wasu rubutu guda uku, zaɓi guda uku. To na saman nan inda aka rubuta all, shi za ku latsa. To in kuka latsa wannan, to duk wani bidiyo da za mu saki kai tsaye YouTube za su sanar da ku ba tare da wani ɓata lokaci ba. Muna sakinsa za a sanar da ku, ba sai kun sha wahalar neman sa a YouTube ba, ana searching, ana ta faman nema, ko a riƙa kiran mu a waya a ce a tambaye mu maganin abu kaza, maganin abu kaza, bayan mun riga mun sa shi a YouTube. Rashin danna wannan ƙararrawar ne yasa ba a gan shi ba. Sai mun sake yi wa mutum bayani ko kuma mu tura mashi ya sake abin nan ya kalla da kyau. Saboda haka wannan ƙararrawar kuna latsa ta zai nuna muku wa'innan rubutu zaɓi guda uku. Na saman nan, wato na farko kenan, shine za ku ga rubuta all. To santa all ɗin nan sai ka danna, kana latsawa shi kenan ya nuna maka cewa duk wani bidiyo da za mu saki kenan za a sanar da kai kai tsaye insha Allahu. Ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.